Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sirrin Matasa. Shirin ne da mukan gayyato matasa don tattauna da su game da fannoni daban-daban da ya danganci matasa. A yau shirin namu yana karɓar baƙuncin wani haziƙin matashi da yake ba da fanno da yake ba da gudunmawa a fannin yake shiryawa kuma yakan rera waƙoƙi a lokaci guda. Wannan ba kowa ba ne ba shi da zan ba ku dama sallama da shi da kanshi kuma ya gabatar da sunan shi. Baƙonmu na yau a cikin shirin Sirrin Matasa, sai ka yi sallama da masu kallon mu.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Suna?
To, da farko dai sunana Yahaya M. Yahaya. Kuma ni haifaffen nan Kano ne a unguwar Ƙaura Goje. Assalamu alaikum.
Na'am. To, Malam Yahaya, ga ka a cikin shirin Sirrin Matasa. Kamar yadda na yi bayani dama shiri ne da mukan tattauna da matasa a game da fannoni daban-daban. A yau za mu taɓo ne batu game da sana'ar da ka sa gaba kuma irin ayyukan da kake yi a ɓangaren ka. Wala Allah za mu iya cewa kana yi ne don ka taimaka matasa. Wannan ba komai ba ne kamar yadda ka bayyana mana cewa kana shirya waƙoƙi kenan. To wai shin in aka ce ma shirya waƙoƙi, me ake nufin shirya waƙoƙi?
Gaskiya shirya waƙa ba wani kamar wani saƙo ne ake isarwa ta cikin hikima. Saƙon yana iya kasancewa kamar wa'azi da nishaɗi.
A'a, wannan ai saƙonnin da suke cikin waƙa kenan. Ai kasancewanka mai shiryawa ana maganan producer kenan.
Eh.
Shin shi me producer ma tukun? Aka ce producer ne wannan na waƙa, me ake nufi?
Ok, producer na waƙa kamar misali wanda zai kasance mawaƙi haka mai rera waƙa. Shine producer dai a wannan ɗina ko.
Ok. To kasancewa ga ka a cikin wannan fanni na wannan shiri na mai shiryawa kenan, me ya ja hankalinka ka karkata akan wannan fanni?
To, gaskiya ni dai abin da ya jawo hankalina a cikin wannan harkar, tun farko dai ni ma dai na tashi dai ina ɗan sha'awar irin sabga ta kamar irin fim haka, sabga industry haka.
Na gane.
To na fara dai ina ɗan abun naka, daga nan kuma sai na ga dai shiga harkar fim a gare ni kamar abu ne mai wahala. Duba da irin yanayin kamar irin muhallin mu inda muka taso haka ba wani ɗan kama a ce wani wanda zai shige ma gaba haka ko makamantan irin waɗannan dai haka.
Na gane. An ce hakan ma sai da wanda zai ma jagora kenan.
Yauwa, yauwa, to mun tashi babu irin wannan, sai na ɗan fara tunanin ya za a yi tunda duk dai sabgar waƙa kamar duk dai yauwa duk saƙo ne yauwa.
Gaskiya ne. Duk dai saƙon, eh, duk isar da saƙo ne dai.
To sai na ɗan fara jarraba rubuta waƙa haka.
Na gane.
To kuma Allah ya taimake ni, ya zama na dai Allah ɗan ban dai wannan ɗan abun ina ɗan ƙoƙartawa.
To zuwa yanzu kaman waƙoƙi guda nawa ka shirya?
To gaskiya dai ba lallai in iya tuna su ba gaba ɗaya. Zan dai
Amma wanda kake shiryawa misali akwai wanda su daban ba su suka rera waƙansu. Kai iyakaci ka zo ka kashe kuɗinka ka shirya musu yanda za su gabatar da wannan waƙan ko su yi bidiyo ko kuma su rera shi. Ina tunanin haka kake yi.
Mm. Gaskiya ni ina yin waƙan ne, ina rubutawa na je na rera yauwa, sannan kuma ina yin kiɗa.
Na gane.
Ina wannan, ina yin kiɗa dai haka.
Na gane. To amma matasa kusan guda nawa misali suke ƙarƙashin ka a wannan fanni?
To gaskiya ba zan iya lissa wannan ɗinsu amma dai suna da yawa da ke ba a nan garin ba ne.
Gaskiya ne.
Banda nan Kano ina ɗan zuwa ɗan gari gari haka da ke sabgar da nake ta wannan ɗin kiɗa haka. To suna da abun nan yauwa, eh.
Wato akan gayyace ka garuruwa daban-daban kenan.
To shi sa ba zan iya faɗa ma adadi da ke duk sabga ce ta jama'a, duk wanda ya zo naka ne kuma kaga ba za ka wannan ɗin mutane ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, na gane.
To shi ne.
To misali shi irin aikin naku, Matasa ne yawanci suke ko kuma akwai matsakaita kuma ko da magidanta a cikin wannan harka taku? Ya abin yake?
Gaskiya matasa sun fi yawa. Matasa sun fi yawa sosai.
To ka ga dalilin da ya sa kenan muka shigo da kai cikin wannan shiri na Sirrin Matasa. Kasancewar manufan shirin shine bayyana abin da yake cikin zukatan matasa. A wannan lokaci da muke ciki, matasa da dama sun raja'a kan waƙa, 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 waƙa. Kai a mahanga irin taka, me ya jawo matasa suka tsunduma cikin wannan harka gadan-gadan?
To gaskiya harkar waƙa kamar wata sabga ce wacce mutane take da ɗan burge al'umma. Ana da yawan sha'awar harkar dai haka.
Misali irin nishaɗantarwa dai haka.
Yauwa, nishaɗantarwa shi sa za ka ga yawanci duk ka ga matashi wani ma ba shi da baiwar, amma zai dinga ƙoƙarin ya zai tirsasa kanshi ya ce sai ya yi.
Mm.
To duk irin wannan abubuwan ne za ka ga duk wanda yawanci duk wani matashin da za ka gani ɗai-ɗai ne za ka ga ba su da irin wannan abun.
Gaskiya ne.
Wani dole yana so ya ma, amma sai dai ya haƙura da ke baiwa ne gaskiya.
Mm. Tunda ba bai da baiwar abun ba.
Yau bai da baiwa abun.
Gaskiya ne.
To wani kuma ba shi da baiwa, amma haka zai zo kuyi ta fama da shi. Ka rasa ma ya za ka yi da shi, amma dai dole a hakan dai a ji a dai.
To a matsayinka na matashi, misali duk matashin da ya zo ka ga alaman cewa ba shi da wannan baiwa haka ta shi wannan waƙa. Misali akwai wani abun da kuke na ku tirsasa shi ko ku ɗora shi a kan hanya ya kama wannan abu da yake so ya yi?
Eh,
Ka san ai akan ce ba da shi aka haifi mutum ba. Wani duk abin da ka gani a duniya, a duniya aka koye shi.
tabbas, tabbas.
Akwai wanda ake haifansu da shi, wannan daban. Amma duk abu da mutum zai koya, wani aka koya mai lokaci guda zai ɗauka, wani kuma sai ya daɗe haka dai gashi. Matakai matakai na ɗaukan ilimi. To akwai wani hanyoyi da kuke bi wajen ɗora duk matashin da ya zo akan cewa yana son yin waƙa? Akwai matakin da kuke bi ku ɗora shi?
Eh, alhamdulillah.
Wani hanyoyi irin shawarwari ko kuma wani abu haka da kuke yi?
Tabbas ana yin yacce ake a ɗora mutum a hanya. Kamar mutum in ya zo da yanayin waƙar shi, wani ka ga rubutun ma ba a daidai ba ne, ko ka ji maganganun da yake faɗa ba daidai yake ba, ko wani ma ka ga salon ma kansa babu.
Mm. Mm. Na gane.
Sai dai ya zo kuyi ta fama in za a mai kiɗa, ka ga ya ka dinga tunanin to ya za a yi kai da kanka ka ƙirƙiri wani salo wanda zai daidai da abin da ya rubuto.
Mm. Abin da yake yauwa.
Yauwa, to sai ka ɗora shi a kai sai ya bi.
Na gane.
To duk irin haka yawanci haka ake fama da su. To wani kuma in ya zo ma sai ka ga ai ta haka ɗin, amma abun ba zai yi ba.
Na gane.
Sai dai a dai kawai dai a yi a cire mai dai wata ka ji sai dai shi ɗin da ya saurari a barshi dai gaskiya. Don wata ka ga a kunnen ma masu sauraro ba ta ji ba gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shirin Sirrin Matasa ne, inda a yau muke tattaunawa da Yahaya M. Yahaya. A kun dai ji yanda yake bayani a game da yanayin yadda suke irin ɗora wanda ba su da irin fikira haka na waƙa, suke ɗora su kuma suna son su yi, suke ɗora su a layi da bayan shawarwari da suke ba su da dai sauransu. A za mu tafi hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya.
Sallar Matashiya.
Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Sallar Matashiya.
Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Abokin tafiya zai rinƙa zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinƙa zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinƙa zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinƙa zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kun dai ji inda muke tattauna da Yahaya M Yahaya game da yanayin inda suke waƙoƙinsu, kuma suke ɗora matasa a kan layin yadda za su bi wajen yin waƙoƙi yadda zai dace da yadda ake so waƙan ya fita daidai, ya je da kunnen jama'a, kuma ya isar da saƙo, haka zalika kuma ya nishaɗantar da mutane. To Yahaya M Yahaya, misali a wannan fage naku na kiɗa da waƙa da kuke yi, kuna gogayya da matasa daban-daban. Ya kuke mu'amalantar matasa? Ya kuke ji idan wani ya zo da hayaniya ko kuma wani abu? Ya kuke tanƙwarar da shi? Misali, yakan zo ya ce za ka mai waƙa, ayyuka sun mai, za ka mai kiɗa misali, ayyuka sun ma yawa.
Eh.
Ta ya kuke shawo kan wannan mutanen ka kake ba su haƙuri?
Eh to, gaskiya ai wannan abu ne mai sauƙi tunda sabga ce ta jama'a.
Mm. Kuma kai ka saba.
To duk yacce za ka yi dai yauwa ka ɗan rarrashi mutum sai ka nuna mai.
Ka san kowa da yanayin zafinsa ai.
Eh to haka ne.
Eh, ai ba taɓa dukan ka dai ko?
A haba duka.
To ai ka san an ce matashi. An ce matashi yakan yana jin kansa.
Mm, haka ne. Gaskiya kowa da irin zafin kanshi, amma dai yawanci gaskiya haka bata taɓa faruwa ba.
Eh, kowa da irin zafin kanshi.
Sai dai mutum ya zo in ma ba lokaci za a ɗan gaya mai ya ɗan yi haƙuri, ya ɗan jirkinta za a sallamu na gaban shi sannan sai ya abun nan, sai ya zo ya ɗora nashi.
Mm.
To yawanci kuma alhamdulillah duk wanda aka yi hakan za ka ga normal ana abun nan ba a samu matsala.
Na gane. To, to yanzu kasancewar shi wannan sana'a taka zuwa yanzu, me ka samu a wannan sana'a a matsayinka na matashi?
Mm.
Kana alfahari da wannan sana'a da kake?
Gaskiya alhamdulillah ina alfahari sosai da sosai, alfahari sosai ma kuwa. Dan na samu alkhairai da yawa a cikinta.
Na'am.
Daga na irin alfarma haka da kuma dai wannan ɗin rayuwa dai haka na yanayin a kula da kai da wani wannan haka duk alhamdulillah.
Mm. Na gane. Na gane. Ka jejje jihohi daban-daban ta sanadiyyar wannan waƙa.
Yauwa, yauwa duna wannan ba.
To ya matakin karatu kuma?
Gaskiya alhamdulillah dai. An dai abun nan amma dai gaskiya daga secondary ban abun nan ba iya matakin karatuna daga secondary.
To ai dama ka san dama abu guda biyu ne dama. Wala Allah ko dai ka yi karatu ka cigaba da karatu kana sana'a, ko kuma inda sana'ar da kake ganin zai fishe ka dama ai zaman banzan ne ba a so.
Mm.
Shi ne dama manufan wannan shirin namu na Sirrin Matasa, inda muke wayar da kan al'umma, wayar da kan matasa kan su tashi su dogara da kansu.
Eh gaskiya.
Ko karatun kake dole ka haɗa da sana'a.
Gaskiya.
Ka kai misali yanzu sana'a ka dogara da ita kuma tana biya ma dukkanin buƙatunka.
Mm, tabbas. Mm.
Ko ba haka ba ne ba? To misali yanzu, wannan sana'a taka ya kake tunanin ka bunƙasa ta?
Tabbas.
Daga matakin da kake na yanzu wala Allah za a iya cewa ko kana da studio ne ko kuma a'a ba naka ba ne ba, ko kuma kana da burin ka gina naka ka buɗe naka ko wani abun. Ya kake tunani?
Mm. Eh gaskiya ina da wannan tunanin sosai. Shi ne ma babban abin da ke raina. Ni ma na buɗe nawa gurin.
Ja? Eh.
Ko don ma duba ga yanayin irin tafiye-tafiyen koya ne dai idan mutum ya samu guri ɗaya ya zauna.
Mm.
Alhamdulillah za ka ga abun da sai ya fi wannan, sai ya fi tafiya yacce ya kamata.
Gaskiya ne, wato misali a zo a same ka wuri ɗaya kenan a zo kai tsaye kowa ya san yanzu, amma wala Allah zai ma waya ka ce kana wuri kaza, ba ka da takamaiman inda za a same ka.
Yauwa kai tsaye ga inda za ka zauna. Yauwa, yauwa shine, shine. To kaga yanayin rayuwa ko su ma iyaye da ake abun nan za ka ga ba wai son hakan suke ba sai dai dole dai saboda yanayin aiki dole ne.
Tunda dai hakan nema ne ba.
Yauwa shine.
Gaskiya ne.
Amma dai tabbas.
To yanzu misali ban katse ka ba, zuwa yanzu waƙoƙi guda nawa ka yi ko kuma ka buga su da kanka?
Mm. Gaskiya waƙoƙina ba za su wuce 20 ba gaskiya. Ba za su wuce 20 ba.
Wanda ka yi da kanka?
Wanda na rubuta na rera da kaina ba.
Da kanka. To waƙoƙin na soyayya ne ko kuma na siyasa ne ko kuma na biki?
Ba su fi 20 ba.
Gaskiya na biki ne da na soyayya, amma na biki sun fi yawa a waƙoƙina.
To misali ka fi dai raja'a dai misali a gayyace ka zuwa bukukuwa kenan. Ka fi ba da ƙarfi a wannan fannin kenan.
Yauwa, na fi ba da ƙarfi a nan.
Na gane. To me ya ja hankalinka zuwa wannan? Kasancewa ko dan saboda mata sun fi son nishaɗi ko shi yasa ka zaɓi wannan. Kuma an ce mata sun fi ba da kuɗi.
Yauwa, to hakan da ma dai kuɗin ka ce.
To Malam Yahaya M Yahaya, gashi mun koro bayanai, ban sani ba akwai waƙan da ka taɓa rera shi wanda ba za ka manta da shi ba?
Eh, akwai. Akwai mana, ni da nake da waƙoƙi da yawa.
Eh, a misali ko don kawo wani ko kuma wani ƙalubale ya same ka ne ko kuma wani abu ne nasara da ka samu ya sa ka yi waƙan, shi nake tambaya misali.
Sai Gaskiya babu.
Babu wani abu da ya taɓa samun ka haka na rayuwa, na jin daɗi ko rashi ko akasin haka kawai ka yi waƙa?
Gaskiya babu.
Kawai duk waƙoƙinka ka raja'a akan biki.
Yauwa, kawai biki in dai abun nan yauwa, yauwa shine.
To wanda ya san Malam Yahaya kenan kawai nishaɗi ne kawai. Ba waƙa na tausayi irin na jajantawa ko wani abu haka.
Sai dai irin na soyayya haka.
Eh.
Su kuma wannan da ke dama ai ba wani baƙon abu ba ne ba dai haka.
Ai dama wannan ai duk nishaɗi ne kowa ya saba ai.
Yauwa shine, shine yau to sai dai irin waɗannan.
Na gane. Malam Yahaya M Yahaya, kasancewar duba da yanayin lokaci, a cikin shirin Sirrin Matasa mun tattauna da kai. To wani irin kira za ka yi ga matasa musamman masu da suke raina sana'a ko wasu abubuwa, wani irin kira za ka yi gare su?
Gaskiya babban abin da yake ba matasan matsala kenan a yanzu, rainuwar sana'a. Amma gaskiya ni a ganina hakan bai kamata ba. Saboda har dai ma duk abin da ke faruwa kansu dai take komawa. Su suke kasancewa a cikin dai koma wane irin hali ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ko da yaushe dai kamata ko duk ƙanƙantar sana'a kan mutum ya raina. Kuma duk wani wannan ɗinta dai in dai har da tabbacin halak ɗinka kake ci. Kawai ba wani wannan.
Amma kai farkon fara wannan sana'a taka ai kai baka raina ta ba. Ko?
Gaskiya ne, ai ka san kowa da akwai irin yanayin rayuwarsa da ya ce abun nan.
Musamman matasan mu na yanzu kowa so yake shi sai ya samu abin da zai kuɗi lokaci guda, shine matsalar mu.
Shine. Yauwa, yauwa, shine abin da ke ba mu matsala tabbas kam.
Na gane.
Amma dai gaskiya dai sana'a bai kamata a raina sana'a ba.
To me kiranka na ƙarshe?
Kirana na ƙarshe ba zai wuce dai akan matasa su tashi su dage su nemi na kansu duk rintsi duk wahala. Shine kiran da zan yi a gare su.
To masu kallon mu, kun dai ji yanda tattaunawar mu ta kasance tare da Yahaya M Yahaya, haziƙin mai yin kiɗa kuma wanda yake rera waƙa, wanda yake zaune a nan jihar Kano. Kun dai ji yanda ya koro bayanai game da yanda yake gudanar da al'amuransa da kuma shawarwari da ya ba matasa wanda su tashi su nemi na kansu, kar su raina sana'a. A madadin sa da ya zo Yahaya M Yahaya da har da jagorancin wanda suka rako shi a dukkanin ƙarƙashin Abubakar Murtala Ibrahim wanda shine jagoran wannan shiri na Sirrin Matasa. Sai jami'in da ya kula mun da na'ura, wato Abubakar Ali Abdullahi, ni da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku kasance da wato Ahmad Yasir nake cewa ku kasance da mu a wani sabon shirin namu na Sirrin Matasa. Wannan shiri dai Sirrin Matasa ne, sai kun shigo za ku ji abin da yake ciki.